الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Yawa musulmai, barkanmu da sake saduwa a cikin karatun wannan littafi mai albarka, Kitabu Tauhid, wallafar babban malami al'allama al-mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na bakwai insha Allah ta'ala. Idan ba a manta ba, muna cikin babu man haqqaqa tauhid dakhala aljanna. Mun karanta ayoyi guda biyu da Mala ya kawo ya buɗe babin da su, sannan mun shiga cikin hadisin da Mala ya kawo, hadisin Hussein ibn Abdurrahman, inda tattaunawa take gudana tsakanin Hussein ibn Abdurrahman da Sa'id ibn Jubair, wanda Hussein ibn Abdurrahman wani ƙwaro mai dahi ya bige shi, kamar kunama ko abin da ya kama da ita. Sai Sa'id ibn Jubair ya tambaye shi me ya aikata bayan wannan abun ya faru. Shi ne ke ce mishi ya nemi ne aka yi mai ruƙaya. Ya ce mishi, to amma kai me yasa ka je ka nemi a yi maka ruƙaya? Ya ce wani hadisi ne wanda malaminmu Ash-Sha'bi ya ba mu labari daga Buraida ibn Husayb cewa babu ruqya illa min ainin aw humatin. Sai Sa'id ibn Jubair yake ce mishi lalle duk wanda ya tsaya a bakin ilimin da ya sani to ya kyautata. Sai ya ce walakin sai dai mu ma haddasa ibn Abbasin, Abdullahi dan Abbas ya ba mu labari, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uridat alayya al'umamu, an gitta mini al'ummomi, ma'ana an gwada mishi al'ummomi. Manzo Allah ya ce fara'aitu nabiyya, na ga wani annabin, wa ma'ahu rahtu, akwai 'yan jama'a kaɗan tare da shi. Wanda idan aka ce arrahatu shine daga mutum 3 zuwa 9. Wato akwai annabin da daga cikin annabawa Allah ya gwada ma annabi shi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ya yi da'awa, ya yi wa'azi, ya yi karantarwa har ya rasu, mutanen da ya samu ba su wuce mutum 10 ba. Wan nabiyya wa ma'ahu rajulu, ya ce ya ga annabin da mutum guda rak ne tare da shi, duk al'ummar shi ba wanda ya imani da shi sai mutum guda. Subhanallah. War rajulani, haka ya ga annabin da mutum biyu ne ke tare da shi, su kadai suka yi imani da shi. Ya ce kai wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun, ya ce akwai annabin da ya gani wanda ba kowa tare da shi, shi kadai, duk al'ummar ba wanda ya imani. Wannan ya nuna mai da'awa cewa abin da yake a kanka, ka kyautata niyyarka, ka isar da saƙon Allah yadda ya dace, a bisa kan salo da uslubi kyaukyawa. Ud'u ila sabili rabbika, ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikmati wal mau'izati al hasana, da hikma da wa'azi wanda yake kyaukyawa. Bayan wannan, abin da ya rage ba naka ba ne. Za su yi imani, za su karɓa, ba za su karɓa ba, wannan a hannun Allah yake. Allah kuma a ganin damar shi, shi yake hukunta abin da ya ga dama. Amma mai da'awa ka san da cewa daga lokacin da ka zo ka yi wa'azi, ka yi bayani, ka karantar, ka faɗakar, to ladarka ta tabbata in dai ka yi don Allah. Mutane sun yarda, kana da ladarka. Mutane ba su yarda ba, kana da ladarka. Da haka kai babu hasara a gare ka. Babu hasara gare ka. Sannan wani lokaci a ɗauki tsawon lokaci mutane ba su nan ga yarda da abin da ake da'awar, ana kiran zuwa gare su. Ta wani ɓangare kai mai da'awar wannan na da umhani gare ka. Saboda me? Kamar kana ga ƙara jimawa cikin da'awarsu da kiransu, ladarka na ƙaruwa ne. Saɓanin in sun yi gaugawar imani, kaga ladar taka za ta yi mai gaugawar takaituwa. Sannan kamar yadda na sha wannan bayani, da dama daga cikin masu da'awa suna manta ababe guda biyu ko ba su tantance ababe guda biyu. Ladar da'awa daban, ladar aiki da da'awa daban. Idan na zo na yi bayani, na yi wa'azi, na karantar, Wannan karan kanshi ibada ce mai zaman kanta da ana baiwa mutum lada a kanta. Mutane sun yarda ko ba su yarda ba, sun karɓa ko ba su karɓa ba, sun gaskata ko ba su gaskata ba. To bayan sun ji wa'azin sai aka samu kuma sun yarda suka je suka yi aiki. To kuma yanzu aikin da za su yi shi ma kuma wata lada ce ta biyu da za a baka. Daman ga ladarka ta wa'azinka, sannan in sun yarda sun karɓa, wannan yarda da karɓan kuma idan suka je suka yi aiki za a baka kwatankwacin irin ladarsu. Shi yasa wallahi da mutane sun san kimar da'awa da irin ladar da ake samu cikin da'awa, da baka taɓa gajiya da karantar da mutane ba, da kuma yi musu wa'azi da kuma faɗakarwa, da baka gajiya. Kullum za ka yi ta yi ne saboda me? Lada ce. Musamman waɗannan kafofi namu na sadarwa a yanzu, za ka yi bayani ka saki a WhatsApp, baka san mutum 100 nawa za su saurare shi ba. Kana gidanka kwanci ana ta rubuta maka lada. Za ka tura wani bayani a Facebook, baka san mutum 1000 nawa za su kalla ba. Za a saka a YouTube, za a yada a kasusuwa, lada ce mai tarin yawa. Shi yasa aikin da yake kowane aiki daraja a duniya kaf, kar ka cire kowane aiki, babu kamar aikin da'awa. Shi yasa Allah ya zaɓar ma annabawa shi ya zamanto aikinsu. Duk duniya ba aiki mai lada, mai kima, mai daraja a wajen Allah kamar aikin da'awa, karantar da mutane, yi musu wa'azi, faɗakar da su, waye musu kai game da addini, bayyana musu hanyar da ita ce za ta ɗore su tsira gobe kiyama. Ba ka da wani aiki a duniya mai kima da daraja kamar wannan aikin. Shi yasa da yake annabawa su ne waɗanda Allah ya hiso, sai ya zaɓa musu wannan ya zamanto aikinsu. Amma yau da dama cikin masu da'awa ganin suke suna da ma kasawa, ganin suke rayuwarsu kamar ba ta da wata kima, ganin suke kamar wani mai aiki na duniya wanda albashi kawai shi ne abin da yake samu ciki, yana ganin cewa wannan ya ɗara shi. Kai hasara wallahi. Manzo Allah ya ce wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, naga annabin da babu kowa tare da shi. Sannan wannan yana kwantar ma mai da'awa da hankali cewa idan ni ba a yarda da ni ba, to ba ni ne farau ba, kuma ba ni ba ne karau. Idan ba karɓa min ba, akwai annabawa wanda sun hini imani, sun hini ilimi, sun hini jin tsoron Allah, amma akwai wanda ba su imani da ba wanda imani da su. Manzo Allah ya ce idh rufi'a li sawadun azimun, ana ta gwada min annaba na ce kwatsam, shine iz alfujaiyya kenan. Kwatsam sai aka gwada min sawadun azimun, waɗansu jama'a masu yawa. As-sawad shine al-ashkhas. Ko kuma ash-shakhsu. Sai aka gwada min jama'a masu tarin yawa. Fa zanantu annahum ummati, manzo Allah ce sai ne tsammanin cewa al'umma ta ce. Me yasa annabi yayi wannan kyaukyawan zaton? Saboda ya san al'umma shi mutane sun karɓi da'awar sosai, kuma za a ci gaba da karɓan da'awar har kiyama. Da haka al'ummar shi mai yawa ce. Faqila li, sai aka ce mini hadha Musa wa qaumuhu, wannan ai Annabi Musa ne da kuma jama'ar shi. Wannan ya nuna Annabi Musa shi ma alaihi salatu wassalam ya samu jama'a masu tarin yawa a cikin da'awa wanda suka yi imani daga cikin Banu Isra'il. Dukkan garar Banu Isra'il da rashin yarda da tsagerancin da aka samu a wajen da dama daga cikinsu, to amma suna da yawa yadda suka musulunta suka yi imani da Annabi Musa. Manzo Allah ya ce fa nazartu ila sawadin azimin, fa nazartu ila sawadin azimin, sai na sake kallo, fa nazartu, sai na sake kallon wani ɓangaren, fa idza sawadun azimun, sai ga wani su jama'a kuma masu tarin yawa wanda sun yi jama'ar farko yawa. Faƙila li, ana al'ummar annabi yawanta a gidan aljanna, yawanta a lahira ya yi yawan al'ummar Annabi Musa da suka yi imani. Wanda ya zo a hadisi a cikin Bukhari da Muslim, annabi yana masahabbai bayani yake cewa ni ina kwaɗayin wannan al'umman ku kaɗai ku ne ɗaya daga cikin hudun gidan aljanna. An kasa dukkan 'yan aljanna gida huɗu, al'ummar mu kashi guda ne. Sahabbai suka ce fa kabbarna, sai suka yi kabbara suka ji daɗi. Manzo Allah ya ce ina sa ran wannan al'ummar Ta kasance ita ce kai ɗaya ma daga cikin ukun aljanna. Fa kabbarna, sahabban sai suka ƙara kabbara. Manzo Allah ce kai inni la'arju an takunu nisfa ahli aljanna. Yace kai ina sa ran ma ku ne rabin yan aljanna. Mana duk in aka shiga aljanna, in ka kasa mutane gida biyu, to rabi duka wannan al'umma ne, sauran dukkan annaba da dukkan al'ummomi da suka huce su ne rabin. A wani hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake mutanen gidan aljanna kason su 120 ne. Yace 80 ɗinsu cikin wannan al'ummar suke. Kaga mun wuce rabi kenan. Tunda cikin 120 mu kaɗai wannan al'ummar kashi 80 na aljanna namu ne. Sauran ragowar 40 ɗin sauran annabawa da duk annabawan da suka wuce duka da dukkan al'ummomin da suka yi imani da su ba za su wuce kashi 40 ɗin ba. Mu ne kashi 100, mu ne kashi 80. Subhanallah, wallahi Allah yana son wannan al'umma. Allah yana tausayin wannan al'umma. Yana son wannan al'umma, yana son annabin wannan al'umma. Amma kai ɗan uwana musulmi, yanzu mutum ba za ka ji kunya ba a ce cikin kashi 80 ɗin nan baka cikinsu. Idan kana so ka shiga a cikinsu, mahita guda biyu ne: imani da aikin ƙwarai. Shikenan, imani da aikin ƙwarai. Ya Allah, kada ka samu yi hasarar duniya ko lahira. Allah ya raba mu da hasarar duniya da lahira. Kada Allah ya kumyata mu a gobe ranar tashin kiyama. Faƙila li, sai aka ce mini hadhihi ummatuka, aka ce ma annabi wannan ita ce al'ummarka. To ga wata falalar kuma. Aka ce ma annabi wa ma'ahum 70,000, a cikin wannan al'ummar taka akwai mutum 70,000 yadkhuluna aljannata, wanda za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azab, wanda ba hisabi ba azaba. Saboda me? Haqqaqut tauhida, sun haƙƙaƙa tauhidi haƙƙaƙawa ta kai babban mataki ko matakin ƙarshe. A wata riwayar wadda Imamu Tirmidhi ya rawaito, annabi sai yake cewa waɗannan mutum 70,000 kowanne daga cikinsu akwai mutum 70,000 tare da shi. Kenan 70,000 so gida 70,000 su ne waɗanda za su shiga aljanna a cikin wannan al'umma wanda ko hisabi ba a musu. Wato su ana busa ƙaho suna tashi, ana cewa aljanna kawai sai a ce ku wuce, ku wuce, ku wuce, babu zan a tsaya musu hisabi, mi ka aikata, mi ka a kai tsaye ne, ba zan azaba ko hisabi. Da haka sai manzo Allah ya ce waɗannan mutum 70,000 kowane ɗaya tare da su akwai mutum 70,000. Kai sai annabi ya ƙara da cewa ma da hasayat guda uku na Allah. Me hasayat? Shine kamar idan ka zo ɗiba, ka kamfaci wani abu ka ɗibe shi a cikin tayin hannunka ka zuba su ɗaya, kamfata ɗaya kenan, kamfata biyu, kamfata uku. Sai manzo Allah ya ce to Allah zai ƙara muna guda uku kuma da hannayen shi. To kaga wannan ƙarshen falala kenan. Wannan ƙarin guda uku da Allah zai yi, malamai sun tambayi kansu, shin su ma duka cikin dai waɗanda 70,000 ɗin ne, ma'ana ƙari ne a cikin waɗanda ba a yi musu hisabi da azaba? Ko kuwa ana nuhin waɗanda kawai aljanna za su dai shiga aljanna, ko da ku za a yi musu hisabi ko uquba? Za a yi musu hisabi ko kuma uquba. Abin da yake zahirin hadisin shine tunda annabi yana magana kan mutum waɗanda babu hisabi da azaba ne, zahirin hadisi haka yake nuna. Wato mutanen da za su shiga cikin aljanna ba hisabi ba azaba suna da yawa cikin wannan al'umma. Bayan annabi yayi wannan magana, yayi bayanin wannan falala, shauki ya cika zukatan sahabbai, alkhairi sun ga ya tattaru a zuciyarsu. Sun bana haza, sai annabi ya tashi. Fadakhala manzilahu, sai annabi ya je ya shiga gidan shi. Fa khadha nasu fi ulaika, sai sahabbai suka kutsa fi ula'ika a cikin sha'anin mutanen nan da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba.
Faqala, sai annabi, faqala ba'dhum kai, sai waɗansu daga cikin sahabbai suka ce fala'allahum alladhina sahibu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan mutanen 70,000 suna tambayar juna su da su sahabbai. Waɗansu daga cikin sahabbai suka ce kai, muna ganin su ne sahabban da suka zauna tare da annabi. Wa qala ba'dhum, waɗansu daga cikin sahabbai suka ce fala'allahum allazina wulidu fil islam. To wataƙila su ne mutanen da an aihe su cikin musulunci ne, da haka falam yushriku billahi shay'an, ba su taɓa shirka da Allah cikin komai ba. Kaga wannan ashe babbar falala ce, a ce an aihe ka musulmi. Wanda a yau a ƙasashen mu alhamdulillah dukkan musulmi aka aihe mu. In kaga mutum ya koma wani abin da ba musulunci to ridda ce daga baya. Ashe falala ce aihe ka kana musulmi, ka taso cikin musulunci. Da haka waɗansu sabbi suka ce muna ganin mutum 70,000 ɗin nan su ne waɗanda an aihe su a musulunci, da haka ba su taɓa shirka ba. Wa zakaru ashiya, a suka yi ta gayin ababe, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah ya hito a wajen su kuma daga baya. Fa akhbaru, suka bashi labari hirar da suka yi na waɗannan mutanen. Fa kala, sai annabi ce kuna son ku san su ne? Humul ladhina la yastarquna, su ne waɗanda ba su neman ai musu ruqya. To sharadi na farko kenan. Wala yaktawuna, sannan ba su yin lalas. Wala yatatayyaruna, ba sa yin camfi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, Allah kadai suke dogaro da shi ba wani ba. Shikenan. Idan kana so ka shiga cikin 70,000 ɗin nan, ga siffar su. Siffa ta farko, la yastarquna, ba sa neman a musu ruqya. Eh, ba su neman wani ya musu ruqya. Ashe kaga Sa'id ibn Jubair, dalilin wannan gabar ita ce dalilin da yasa yake karanta ma Husayn ibn Abdurrahman wannan hadisin. Dan Husayn ibn Abdurrahman ya kawo hadisin cewa ana yin ruqya idan kambin baka ya samu mutum ko wani abu mai dahi ya buge ka. To shi kuma Sa'id ibn Jubair, Husayn ibn Abdurrahman kai, ya kawo hadisin la ruqyata illa min aynin aw huma, dan ya nuna cewa ana ruqya. Shi kuma Sa'id ibn Jubair sai ya so ya ƙara mai wani ilimi na cewa amma ga mutanen nan 70,000 da za su shiga aljanna, annabi ya ce la yastarquna, ba su nema a yi musu ruqya. Kai kuma Husain ibn Abdurrahman ka nema a yi maka ruqya. An fahimta? Husain ibn Abdurrahman ya irtaqaitu, ya nemi a yi mai ruqya ne. To tunda ya nemi a yi mai ruqya, shine sai shi kuma Sa'id bin Jubair ya kamai wannan hadisin dan ya nuna mai cewa ina ma dai a ce baka nemi a yi ma ruqyan ba dan ka samu shiga cikin waɗannan 70,000 din. Wannan hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim cewa wala yarquna, ba su yin ruqya. Wannan lafazin malamai sun tabbatar cewa kuskure ne da marwaci yayi. A abin da yake cewa la yastarquna, ba su neman a yi musu ruqya. To meye bambancin yin ruqya da a yi maka ruqya? Suna da bambanci sosai. La yarqun, ba sa yin ruqya kenan, ruqya cewa ba su yi gaba ɗaya, wanda wannan kuskure ne. Abinda a daidai la yastarquna, ba sa neman wani yayi musu. Su saboda tsantsar imaninsu da dogaransu da Allah da yardarsu da Allah, ta yadda sun shingina ne, sun mayar da lamarinsu, tawakkulinsu gaba ɗaya ga Allah ne. Ko da ba su da lahiya, ba su neman wani ya musu ruƙaya, sai dai in ma za su yi, su yi makansu, ko kuma in wani ya zo ya yi musu a ganin damar shi ba tare da su suka nema ba, in ma wani ya musu wannan ba matsala. Amma su dai zuciyarsu ta dogara ga Allah, ba su neman kai ka zo kai musu ruƙaya. Saboda duk lokacin da ka ce wani ya yi maka ruƙaya, akwai wani nau'i na ɗan jingina, na ɗan karkata, wani nau'i na jingina ga ainihin wannan wanda kake neman yi ma ruƙaya. To su kuma zukatan sun cika da tauhidi, jinginar su gaba ɗayanta akan Allah ne, gaba ɗayanta akan Allah ne. Da haka yayin da ya zamanto neman ruƙuya a wajen wani akwai wani nau'i na jinginuwa ga wani, shine sai su yanke kansu daga wannan, sai dai su yi wa kansu ruƙuya, amma ba su neman wani ya musu.
Me yasa muka ce kana aika ruqya in ka kai makanka? In kai makanka babu wani dogaro da kai ga wani, babu karkatuwa ga wani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'o'i da yawa wanda yake cewa idan mutum baka da lafiya ka karanta kaza ko kai kaza. Wannan baya da matsala. Sannan na biyu muka ce in wani ne ya zo yayi ma ba kai ka nema ba, wannan shi ba baya da laifi, bai sa kai ta cikin wannan hadisi ne. Tunda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam Jibril, mala'ika Jibril ya mai ruqya, amma ba shi ne magare shi ba. Jibril ya zo ya mishi ruqya. Kamar yadda baya da lahiya Aisha radiyallahu anha ta taɓa ma Annabi ruqya. Dama muka ce me ruqya? Shine ka karanta Qur'ani ko ka karanta addu'o'i da suka tabbata daga Annabi ko addu'o'in da ma'anar su masu kyau ce ka tofa wa mutum. Shine ma'anar ruqya. To an fahimci wannan. Kenan ba sa neman wani ya yi musu ruqya. Wala yaktawuna, sai Annabi ya ce kun ba su lalas. Me lalas? Alkayyu. Me alkayyu? Alkai shine idan mutum baya da lahiya, kamar wuri ya kumbura misali, sai a sa yuka ko wani ƙarhe a cikin wuta yayi zahi sai a bubbuge wurin da shi. To ba su yin wannan. Dan hasuli magani da irin wannan ma abu ne wanda ana kyamar shi. Shi yasa a matakin shine mataki na ƙarshe a magani. Akhiru, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, magani na ƙarshe shine alkayyu, mutum yayi lalas. Sannan wala ya tatayyaruna, ba sa yin camfi. Wannan at-tatayyur din malam zai zo a gaba zai muna babi mai zaman kanshi kan at-tatayyur. Amma me at-tatayyur? Shine camfi. Camfin nan kuma yana da yawa iri-iri, kowace al'umma ko kowane gari da irin nasu. Yanzu akwai wanda zai ce ma an ka taso da sai ka haɗu da gurgu, ko ka haɗu da mai ijiya guda, ko ka fara ya zamanto cinikinka na farko mace ce, to baka da sa'a. Wannan camfi ne. Ko kuma a ce akwai ranar wanka, akwai ranar da ba a wanka saboda ya yi wanka a ciki wani bala'i zai samu mutum. Ko kuwa a ce a'a, akwai ranar da ba a kitso saboda mutum ya kitso a wannan rana akwai bala'in da zai same shi, akwai ranar da ba a wanki. Wannan camfe-camfe ne, dukkan su shirka ne. Ko a ce a'a, ba a aure a wata kaza saboda musiba mai horar kafa macen ke zama. To wannan shi ake ce ma camfi. Rataye sharri ga abin da Allah bai rataye shi ba, wannan shine camfi. Sarkahe camfi ga abin da Allah bai sarkahe shi ba. To waɗannan bayan Allah ba su yin wannan. Da haka wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah ne kawai suke dogaro. Saboda dukkan waɗannan ababe guda uku dogaran su ga Allah ne yasa suke yin wannan. Tun daga istirqa'i din ba su ila yastarquna, la yaktawuna, la yatatayyaruna, to gaba ɗayan su wa ala rabbihim yatawakkalun. Kina ababe guda uku ne. Na farko la yastarqun, la yaktawun, wa la yatatayyarun. Amma cewa wa ala rabbihim yatawakkalun ba da labari ne kan cewa ga Allah ne suka dogara. Bayan manzo Allah ya wannan bayani sallallahu alaihi wasallama, fa qama Ukasha ibn Mihsan. Allahu akbar. Ɗaya daga cikin sahabbai zarata, kaji manya kenan, radiyallahu anhu. Ukasha, kana aika karanta shi da cewa Ukasha ko Ukasha ibn Mihsan. Fa qala, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Yace ya kai manzon Allah, ud'u Allah, ka roƙa mini Allah, an yaj'alani minhum, ya sanya ni cikin waɗannan mutanen 70,000 ko kuma cikin mutanen nan da za su shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mai, anta minhum, ai kai kana cikin su. Shikenan, ai kai kana cikin su. Subhanallah. Albishiri daga bakin da bai furta abin da ba daidai ba, bakin da bai furta abin da yake sai gaskiya. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba Ukasha labari, gashi gashi yana raye, Annabi na raye, ana ce mai kana cikin waɗannan mutanen, wato dan aljanna ne Ukasha. Shi yasa wallahi jama'a, sahabbai sun samu kiba, sun samu daraja da matsayin da wane mutum, wane mutum. In ka cire annabawa da manzanni, babu ‘yan adam ɗin da ke da daraja a wajen Allah kamar sahabban manzo Allah. Shi yasa ɗaya daga cikin su da ran shi sai Annabi ce mishi kai ɗan aljanna ne. Kamar Abubakar, kamar Umar, kamar Aliyu, kamar Usman, kamar Usman, kamar Aliyu, kamar Sa'id ibn Zaid, kamar Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Kamar irin su Abu Ubaida, kamar irin su Abdurrahman ibn Auf, kamar irin su Talha ibn Ubaidillah. Al-asharatul mubashshiruna bil janna kenan. Idan aka ce al-asharatul mubashshiruna bil janna, mutane 10 ne annabi ya ambata a tsayi ɗaya, a hadisi ɗaya ce yan aljanna ne. Shine da Abubakar, da Umaru, da Usmanu, da Aliyu, da Sa'ad ibn Abi Waqqas, da Sa'id ibn Zaid, da Abdurrahman ibn Auf, da Talhatu ibn Ubaidillah, wa Amiru Fihrin, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, da kuma Az-Zubair ibn al-Awwam. Waɗannan mutane 10 annabi ya ce Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyun fil janna. Haka annabi ya jera sai ya ce dukkan su aljanna ne. Haka Sabit ibn Qais ibn Shammas, mutum ne Allah yi shi, subhanallah, subhanallah, Allahu akbar. Waɗannan sahabbai sun dace jama'a. Haka ga irin su Ukasha. Wato sahabban da annabi ya ma albishiri da aljanna suna da yawa, da yawa. Ya tabbata a Bukhari, Abdullahi bin Abbas wata mace ta huce baka, sai yake ce ma ɗalibin shi Ata, ya ce kana son gwada maka yar aljanna? Yace kaga wancan mace? Yace yar aljanna ce. Yace muna zaune da ita, muna zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga ta zo wajen Annabi take cewa Annabi tana da ciwon farfadiya, irin ciwon shi annan da ke bige mutum ka faɗi. Tace manzo Allah kai mini addu'a, Allah ya bani lahiya. Manzo Allah ya ce in kina so zan miki addu'a ki warke, in kuma kina so ki je ki haƙuri sai Allah ya baki aljanna. Tace manzo Allah aljanna zan yi haƙuri in samu aljanna, shikenan. Ka ji sahabbai masu imani, ba ire-iren ki ba wanda yau idan kina da ciwon aljannu ko aka yi miki sihiri ko kina da farfadiya ko kina fama da masu, sai ki je wajen bokaye ki ridda ki zama arniya kahira dan saboda wai dan ki lahiya. To ga wannan manzo Allah ya ce ki lahiya ke so ko ki samu aljanna? Saboda in Allah ya jarrabe ka da cuta kai haƙuri, aljanna zaka samu. Wawanci ne ka je ka kahirtar da kanka saboda rashin lahiya. Yo, in kai lahiyar ba za ka mutu ba ne daga baya? In kai lahiyar ba za ka mutu, za ka mutu. Kenan ƙara ka tsare imaninka. Tunda da lahiyar ba za ta same ba, ka ki mutuwa. Sai ta ce manzo Allah amma ina neman wata alhorma. Idan ciwon nan ya bige ni na faɗi, wani lokaci tsiraici na yakan bayyana. Tunda mace ce wani lokaci za ta iya ta faɗi, in ta faɗi ba ta san halin da za ta iya shiga ba. Ka roƙa mini Allah in na faɗi, kada tsiraici na ya bayyana, ko wani ɓangaren jiki na ya bayyana. Sai manzo Allah ya mata addu'a. To daga baya wani mataki ta ɗauka, duk in ta ji alamun ciwon zai zo mata kawai sai ta je Ka'aba ta yi zamanta. Wane shi dan wane Ka'aba? Kawai sai ta je Ka'aba ta yi zamanta, shikenan. Kaga ta samu dubara, kuma sannan annabi ya bata labari cewa za ta samu aljanna. Dan haka duk wannan yana daga cikin me? Yana daga cikin wanda annabi ya musu albishiri da aljanna. Haka Sabit ibn Qais, wanda lokacin da asali mutum ne wanda Allah ya yi shi mai babban murya, cikin mutane akwai wanda suna da magana zaka ga murya suna tashi. Sai Allah ya saukar da aya ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kada ku daga muryar ku gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana magana kana daga murya har murya ka ta tashi kan ta annabi. Sannan kada ku bayyana ma annabi magana irin yadda kuke bayyana ma junanku. Saboda mai Allah ya ce kada a zo ayyukan ku su lalace ba ku sani ba. Sabit ibn Qais yana jin wannan sai hankalin shi ya tashi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na lalace. Saboda me? Ni mutum ne da ina magana murya ta na tashi kanta annabi. Yace shikenan ya halaka. Ya koma gida ba abin da yake sai kuka. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi wani lokaci sai daina ganin shi. Wai ina labarin Sabit? Haka ce ma annabi ai tunda wannan aya ta sabko kaji kaji abin da ya faru. Manzo Allah ya ce ku je ku ce mishi na ce ya zo.
Aka zo ya ce a ina zan iya zuwa, ina magana murya tana tashi kanta annabi, ai zan halaka ko na halaka ma. Suka dawo suka gaya annabi, manzo Allah ya ce kai ku je ku gaya mai ayan nan ba da shi take, dan shi dan aljanna ma ne. Shi dan aljanna ma ne. Kaga shi ma ya samu mai albishirin gidan aljanna. To amma kaga waɗannan sahabbai duk da abin da aka yi musu na albishirin gidan aljanna, ‘yan shi'a da suke la'anannu ne tsinannu suna sukar bayan Allah. Duk da albishirin da Allah ya musu, duk da Allah ya gai cewa kullan wa'ada Allahu husna, sahabban nan duka Allah ya musu alƙawarin aljanna, amma ‘yan shi'a zagin suke. Da haka in ka dan shi'a baya da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa. Sannan wani abu, kun ga waɗannan sahabbai duk da annabi ya ga musu sai aljanna ne, wannan bai sa sun canza aiki ba. Dan sun san imanin da suka yi da aikin da suka yi shi ne dalilin da yasa suka nemi yardar Allah suka samu. Amma kai kuma wataƙila inda kai ne a yau za a ce ma wani ka samu aljanna, sai ce to sallar bai kuma zan ci gaba da yi. A daman sallolin da abun su din ne suka baka gidan aljanna, su din ne dalilin samun gidan aljanna din, su din ne Allah ya maka rahama da su, ya tausaya maka duk da aikin ka bai kai baka, bai kai siya aljanna ba. Faqama rajulun akhar, sai wani mutum na daban ya sake tashi. Ba Ukasha ya tashi, manzo Allah ya ce manzo Allah kai mai addu'a in shiga ciki ba? Manzo Allah ya ce kana ciki. To shi ma ga wani mutum na biyu. Faqala ya ce ya rasul, faqala ya ce shi wannan mutumin na biyu ya ce ud'u Allah an yaj'alani minhum, manzo Allah ni ma kai min addu'a Allah ya sa ni cikin su. Faqala sai annabi ya ce sabaqaka biha Ukasha. Manzo Allah ya ce Ukasha ya rige ka. Ukasha ya rige ka da wannan. Subhanallah, ku duba hikimar annabi a wajen bayani. Annabi ce mishi yayi Ukasha ya rige ka, bai ce mai kana ciki ba, bai ce mai baka ciki ba. Saboda me? Misali idan da bai cikin su sai annabi ya ce a lasta minhu, baka cikin su, zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. To sannan kuma idan annabi ya ce mai a kana cikin su, ba maki za a samu wani na uku shi ma ya tashi. Ya ce manzo Allah ni ma mai addu'a in shiga ciki, kaga shi ma kenan ya ce mai yana cikin su, in ya ce mai yana cikin su wani ma zai tashi. To ƙarshen fa, ƙarshen ta duk wanda kenan duk kujerun za a kwashe su. To da haka sai annabi ya toshe wannan ƙofar, ya ce ya Ukasha ya rige ka. Ukasha ya rige ka baya nuhin wannan mutumin baya ciki. Ukasha ya rige ka baya nuhin wannan mutumin na ciki. Kawai annabi ya yi shiru kan lamarin shi. Da haka kai ma kai shiru akan lamarin shi, in dai ba wata riwaya ka samu mai tabbatar da cewa wannan mutumin ɗin kaza ne ko kaza ne. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, yana cike da fa'idodi masu yawa. Wanda insha Allah ta'ala a darasi bai zuwa za mu tashi fihi masail, a nan za mu yi bayanin fa'idodin da malam ya kawo da kuma bayani akan su insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.